Bismillahirrahmanirrahim. Ƙudurin zuciyata. Kashi na farko. Gudu take sosai tana haki gami da waiwaye. Bata damu da yadda kowa ke tofa albarkacin bakinsa a kanta ba. Burinta kawai ta isa inda ta nufa cikin ƙanƙanin lokaci. Bangaje Hajara da take wa innar jagora ta sai gashi sun zube a ƙasa wanwar. Innahu min Sulaimanu. Hajara, karo muka yi da tifa? Cewar Inna tana laluben inda za ta ga sandarta. Hajara kuwa takaici ya ishe ta, ta ma kasa cewa uffam, ga wani zugi da goshinta ke yi sanadiyyar bugun dutse da ta yi. Hajara, kina ina ne wai kam? Gani Inna, taso mu je. Ta tada innar bayan ta goge ƙasar da ke jikinsu. Karo muka yi da mota, Hajara? Ta ƙara tambaya, alamu sun nuna a tsorace take, kasancewar yau ne tashinta daga jinya wanda keke napep ya buge ta, don haka take tsoron kada a sake maimaitawa. Wallahi kin ci bashi, Zulai. Zulai ta gidan Rabi'u? Bashin me ta ci? Inna, babu komai, mu je. Au da gangan kika kai ni ƙasa saboda ba kya son zuwa baran ko? Inna, don Allah ta ya zan yi hakan da gangan? Zulai ce ta buge mu. Ya Rasulullahi manzon Allah. To kar in ji kin ce za ki rama. Ƙyale ta, Allah ya shirya min ita. Shiru ta yi, ba wai don ta ji maganar innan ba, ita kaɗai ta san yadda goshinta ke zugi. Don haka sai ta rama fiye da yadda ta yi mata. Zulai kuwa duk da ɗiban albarka na jama'a da ta yi musu ta'adi da zagi da take sha, kyakkyawar murmushi shimfiɗe saman fuskarta wadda ya ba fararen haƙoranta damar bayyana. Zulai, ki dakata Zulai. Abba ne fa ke kiran ki, zan je na faɗa miki. Na faɗa mishi kin ce ba za ki zo ba. Zuli, cewar Maryam da tuntuni take biye da ita. Dakatawa ta yi ta gume, duk wani fara'a nata ya gushe. Ta riƙe ƙugu tare da tsuke baki ta soma jijjiga. Maryam da ke biye da ita ta tsaya a daidai inda take tsaye. Ta riƙe gwiwowinta da hannu biyu tana mai da numfashin wahala. Ɗaka mata duka ta yi a gadon baya da iya ƙarfinta ta ce, "Ƙatuwar banza, ɗan gudun nan shine har kin gaji? Na faɗa miki ki daina, ki riƙa yin exercise ko ki rasa mijin aure a ƙauyen nan." Wash Zuli, ta furta da ƙyar tare da miƙewa. Bayan ta daidaita kanta ta harare ta kana ta ce, "Ke kuma idan baki bi a hankali ba, wannan turancin naki sai ya kai ki kurkuku. Don haka exercise ake cewa, malama." Oho dai, ke da kika iya daidai da ni ɗin da ban iya ba, uban wani baturen ne ya ba mu kuɗi? Don't tell me Ruby malama. We move. Murmushi Maryam ta yi ta kaɗa kai. Gwara ma kada ta yi mata gyara, domin yin gyaran daidai yake da buɗe ƙofar zazzago wasu turanci marasa ma'ana da za ta yi. Ganin Maryam ta yi shiru, ta ci gaba da aika mata harara. Lokaci ɗaya ta kumbura tamkar fulawa. Aradu kika kuma kirana da suna Zuli sai na zuzzule miki bulala a gadon bayanki. Au saboda haka kika ɗaka min duka? Ki ƙara kirana da sunan zaki tabbatar. Maryam na son yin ƙara kiran sunan amma tsoron faɗar Zuli take. Ba wai don ta fi ta ƙarfi ba ko ba za ta iya da ita ba. Ba ta so su raba hali da baƙi a gida. Alabashi idan abban birni suka koma sa ɗaura daga inda suka tsaya. Duk da haka ta ɓata rai ta ce, "To idan ba kya son sunan, me yasa za ki je tarban wanda ya saka miki sunan? Don Allah har da sukun biyo? Waye kuma sukun biyo? Ke dalla kar ki raina min hankali. Sukun biyo ne baki sani ba? Abban birni ne sukun biyu? Inna lillahi, wallahi sai na haɗa ki da Abba." Ta juya ta soma tafiya. Da sauri Zuli ta sha gabanta ta riƙe hannayenta. Tun kafin ta soma magana Maryam ta ƙwace hannun. "Ƙyale ni, ai wallahi har duka na da kika sai an rama min. Haba mariri, mariri na, mari fara ce ba baƙa ba, ga ta da gashin Indiyawa, ga ta da gashin Turawa." Ta soma yi mata waƙe. Maryam kam ko a jikinta, sai ma ci gaba tafiya da ta soma. "Maryam, wai me yasa ba kya jin rarrashi? Ke ko giyar wake na sha kin san ba zan kira abban birni sukun biyu ba. Wannan ɗan nasu mai ƙaton kai shine sukun biyu." "Wai kina nufin Yaya Ahmad?" Ta murguɗa baki ta ce, "Ke kika ga zaki iya kiransa Yaya Ahmad. Saboda me? Tambaya kike? Bayan kin san shi ya ɓata min suna? Wai Zuli. A'a, doya ne ba Zuli ba. Ku kuma saboda hauka duk kun ɗauka, ni wallahi bana son wannan sunan." Ta wani ɗaka tsalle ta juya Maryam baya, ita ala dole shagwaɓaɓɓiya. Taɓe baki Maryam ta yi ta soma tafiya a hankali don kar ma ta ji takun sawunta. Kin san me, Maryam? Lokacin da abban birni suka zo sunana, Tsabar ruɗewa da kyau na yasa Abban Birni ya kasa motsawa daga inda yake. Ina kallon shi, sallah kaɗai ke tada shi. Abinci kam a ɗaki yake ci. Abbanmu yayi yayi da shi ya taso su zaga ƙauye, amma fur ya ƙi. Sai da na ce masa tana juyawa ta ga wayan babu kowa. Ko da ta duba hanya, Maryam ta yi mata nisa sosai. Kan bala'in nan ma. Maryam, ni zaki yi wannan ɗiban albarka? Za ki ga tsarabata na wurin Abban Birni, wallahi ko ɗanɗano ba za ki samu ba. Ni ce fa, ni ce fa Zuli. Au, wai Zuli. Suna kamar an tattaka kashi. To ya na iya, tunda hatta abban su Mubarak mai kuɗin ƙauyen nan ma haka yake kira na. Dole in yi haƙuri in amsa. Bata yi shiru ba har ta isa tashar mota. Kasancewar yamma ne, motoci da dama sun iso, wasu kuma suna fita, yayin da mutane ke ta harkokin gabansu. Zuwa tai tana leƙe kowace mota, ita ala dole Abban Birni take nema. Wani gun a ƙora ta, wani gun ta sha zagi. Da ke ladabin kunama ce da ita, ba ta cewa uffam, sai dai ta ɗauki alwashin duk sai ta rama cin kashin da suka yi mata. Zulaihat, na'am Usman, me ya kawo ka nan? Ke zan tambaya. Ka ga su Abban Birni? Tun ɗazu na ji Abbanmu ya ce sun shigo, shine yasa na zo ɗaukar su a tasha. Ke ce za ki nuna musu hanya? Ai tuntuni suna gida. Bata jira wata magana ba ta saka gudu. Usman ya yi murmushi domin ya san kawai faɗa mata yayi, baya da masaniya akan su Abban zuwan su Abban Birni. Tana isowa ƙofar gidan nasu ta hango mota kalar toka wadda ta tabbatar mata lallai ba mafarki take ba. Bakin sun iso. Ta tsaya ta daidaita numfashinta, ta share gumin da ke goshinta da gefen mayafinta. Sannan ta canza yanayin fuskarta zuwa ta natsuwa, duk da cewa zuciyarta na dukan sauri-sauri. Ta shiga gidan da sallama can ƙasa-ƙasa. A tsakar gidan ta iske su Maryam sun zagaye baƙi, ana ta hira ana dariya. Abba na zaune kan kujera yana ta faman fara'a, yayin da Abban Birni ke zaune kusa da shi. To ga Zuli ma ta ƙaraso. Mariya ta faɗa da ƙarfi tana wani washe haƙwara. Zuli ta dake ta duƙa har ƙasa ta gaishe da Abban Birni. Barka da zuwa Abba, an iso lafiya? Lafiya ƙalau Zulaihat, dama har yanzu halin naki na nan na rashin zama wuri ɗaya? Wai har tasha kika tafi neman mu? Abban Birni ya faɗa yana dariya. Kafin ta bada amsa, wata muryar namiji mai zurfi da kuma amo ta katse su daga can gefen tabarma. Ina kika baro doyar tawa? Au, ashe ita ce. Na ga kaman kin ƙara ramewa, ko tsoron kishiya kike ji ne? Zuli ta ɗaga kai da sauri, idanunta suka sauka kan matashin da ke zaune gabanta ne ya faɗi. Wannan Sukumbiyo ne? Ta tambayi kanta. Ya zama wani kyakkyawan saurayi fari sol, ga saje ya kwanta masa luf a fuska, sai dai kuma har yanzu akwai baƙin ciki na sunan da ya saka mata. Wannan yasa ta daina ganin kyawun nasa. Ta turo baki ta kau da kai gefe. Ni ba Zuli ba ce, sannan babu wata doya a nan. Ahmad ya fashe da dariya. To idan ba kya son suna Zuli, ko za a riƙa kiran ki da Zulai? Maryam ta sanya dariya. Wallahi yaya Ahmad, tun ɗazu take cewa wai kai Sukumbiyo. Wai ka saka mata suna kamar an tattaka kashi. Zuli ta ruɗe domin bata tsammaci hakan daga Maryam ba. Ta kalli Abba ta ga yana kallon ta. Kallo irin na idan kika yi magana zan saɓa miki. Ta haɗiye wani ɗaci ta miƙe tsaye tana kunkuni. Ni dai bari in shiga ciki in taya mama aiki. Ta juya ta nufi kicin. Ta ji Maryam Ahmad na cewa, Zuli, ki tabbatar kin dafa min abinci mai daɗi, kar ki saka mana doya a ciki tunda baki son sunan. Ta shige cikin kicin tana gunguni. Zaka gani wallahi Sukumbiyo, sai na nuna maka ni ba sa'ar ka bace. Idan ban saka maka yaji mai yawa a abincinka ba, to ni ba Zuli bace. Au, Zulai kai ina Zulaiha. Ta iske mama na ƙoƙarin kwashe shinkafa da miyar taushe. Mama ta kalle ta ta girgiza kai. Zulai, har tasha kika je? Wai yaushe zaki yi hankali? Gashi Ahmad ke fara tambaya. Zuli ta ja numfashi ta karɓi ludayin hannun mama. Mama, bari kawai in ƙarasa miyar. Ai gashi Ahmad ɗin har yanzu bai daina halinsa ba. Shi yasa ma nake son in nuna masa cewa na girma yanzu. Mama ta fita tana murmushi tana tunanin ko dai Zulaiha ta fara natsuwa ne. Bayan ta tabbatar mama ta yi nisa, ta garzaya gun kuloli. Ta kalli kwanon barkono da ke gefe, ta kalli kula. Sukumbiyo ko? To yau zan ga yadda bakinka zai iya cin abinci yana washe haƙwara. Ta ɗebi yaji kusan cokali 3 ta zuba a wani ɗan ƙaramin kwanon miya daban wanda ta ware na Ahmad. Ta juya shi sosai har sai da kalar miyar ta sauya zuwa wata irin ja mai ban tsoro. Amma don kar a gane, ta ɗebo manja ta ƙara a sama domin ya rufe yajin. Bayan kowa ya hallara a tsakar gida don cin abincin dare, Zuli ta fito ɗauke da faranti.
Ta ajiye wa Abban birni nasu, sannan ta miƙa wa Ahmad nasu kwanon tana wani ɗan murmushin mugunta. Gashi Yaya Ahmad, na ji ka ce in dafa maka abinci mai daɗi, to ga wannan na musamman ne na yi domin ka. Ahmad ya kalle ta ya ga yadda take ta washe haƙora. Zuciyarsa ta bashi akwai lauje cikin naɗi, amma sai ya nuna bai sani ba. Au Zuli, ashe dai ana sona, to na gode. Ya saka cokali ya ɗebo shinkafar ya tsoma cikin miyar sannan ya kai baki. Masu sauraro, za mu dakata a nan.